Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku kalli bikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda aka saba da shiryawa da shekara, wanda mai shari'a Mutari Garba Ɗandago ke saba shiryawa. Babu shakka an yi gagarin bikin Maulidi a wannan waje, al'umma daban-daban sun zo daga sassan gurare daban-daban da mawaƙa da malamai masu jawabi. Yadda wannan gagarumin taron Maulidi ya kasance a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Sallallahu alaihi wasallam yana amfanuwa da manzon Allah a dukkan lahazar da Allah ya masa, musamman in Allah ya maka arziki da tadaruki ka zauna a cikin ahali waɗanda suka san manzon Allah, suke faɗin manzon Allah, sai zuciyarka ta riƙa tafiya cikin abin da suke faɗa, kana zama wato kayi muwakaba da su a cikin abin da suke faɗa ɗin. Ni a al'ada Allah ya sani, na fi so in ji ana faɗar manzon Allah akan a ce ni zan faɗi manzon Allah. Na fi jin daɗi, na fi kuma samun nutsuwa a cikin zuciyata in ji wani yana faɗa min manzon Allah. Yanzu musamman abin da ɗan uwa liman ya karanta mana a cikin suratul Ahzab, abin da zati yake gaya wa Mahmudu Zati, ya fara da aya ta 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai ce walakin Rasulullah wa khataman nabiyina. Zati Allah madaukakin sarki shi ne yake faɗa wa wanda ba su gane annabi ba, yake sanar da su waye manzon Allah. A gaba sai yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi, sai ce wasirajan munira. Ina ma dai muna da magana isu wanda za ta sakato mana wannan takalar da Allah yake zance yake gaya wa manzon Allah. Wani ne a cikin sahabbai fa wanda soyayyarsa da annabi Allah tabaraka ta'ala ya kalle ta har ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani magana ce tsakanin Allah da manzon Allah. A zahiri Allah baya ambatan wani a cikin Alƙur'ani in ba manzon Allah ba. Yana magana da annabi a matsayin khi'aba yake yi tsakanin sa da manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka, yana gaya manzon Allah ne kai tsaye, yana magana da annabi cewa shi yake gaya wannan magana. Sai Allah tabaraka ta'ala ya samar da wani wanda zuciyarsa take ƙaunar manzon Allah, kuma soyayyar da ya nuna wa annabi sai Allah yake alfahari da ita, kuma Allah ya bar masa ita alama ta ƙaunar da annabi yake yi masa ita ila yau kiyamati.
Kauna zuwa ga bawan Allah, babban bawan Allah wanda Allah ke ce masa tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Shi kuma annabi ba abin da yake jin daɗi kamar yadda an yi addressing ɗinsa da wannan, saboda ya san me addressing ɗinsa da shi shine Allah. So abin da ya hana mu bacci kenan, abin da ya hana muka ga kowa yana gidansa kenan, saboda an ce taro za a yi na manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah da kansa shine ya girmama kayansa. Duk abin da za mu faɗa yanzu ba za mu faɗi waje da abin da Allah ya faɗa masa ba. Wa hasbuka ma qad jaa fi suratil fath, ko ba haka ba ne? Kana buƙatar a gaya maka wani girma da ya wuce wanda aka ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma ta Allahu Allah nan Allah ka liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika, inda akwai shi rasulun karimun ma asafatu rabbahu. Haka ne ko? To bai taɓa yi ba, ba su taɓa haɗuwa ba. Duk inda ne yake shi annabi bai ma san wurin ba. An karanta mana, alƙali ya kawo a cikin shi bako, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa abokanansa cewa da Allah inda kuke zuwa kuna kallon ana wasan nan, wannan aburaka za a same shi mu koma. Wai ba za ku bari wata rana in kuna yi ku raka kira ni ma in je ba? Sai suka ce to in za a yi za mu gaya ma. Lokacin yana yi kawai sai annabi ya dan zauna haka, sai bacci ya ɗauke shi har aka gama wasan bai je ba. Dan me? Saboda su koda wani abu wanda bai da ba zunubi ba, Allah bai ta annabi Muhammad ya je wurin. Saboda me? Saboda kar wata rana ya bayan ya girma ya kai karansa ya kai tsaiko, daman ya kai tsaiko, wani ya ce masa a'a ba da kai muke zuwa kallon wasa ba. Yanzu duk abin da wani ya zama misali, in abokinka ne zaka ce a tsuwa ne yanzu an zama malami fa, haka yanzu ne suke wa'azi, da bar shi muke ƙwallon kafa, ko ba haka za ce ba? To shi annabi Muhammadu Allah bai da ga masa wannan ba. Shi yasa ran da aka haife shi mahaifinsa tun yana cikin mahaifin ya koma ga Allah. Ka san sirrin kar wani ya zo ya ce masa kai zo in aike ka, a ce wa ke magana, a ce babansa ne. To bai ga baban ba, ya koma ga Allah. Dan me? Saboda Allah ba zai yarda wani ya rinƙa wa annabi faɗa ba, kowa ya shi. Mahaifin ma an ɗauke shi. Yana ɗan wasu shekaru Allah ya ɗauke mahaifiyar, dan kar wata rana ta ci cewa ɗanta ne. Shi kuma Allah ba maganan kaji inda abu ya shafi manzon Allah ko da wasa. Bai yarda da wasa wannan wurin. Sai aka ɗauke ta. To suwa za a bar masa kakansa, shi ma ya koma ga Allah. Abu Talib ne, shi kuma ya sallama kansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama ba kowa a gaban annabi. Aka tambaye shi to wannan Sayyidina Ali kenan. Ya tambaye shi wannan tsarin naka ni na san baka taso katar da wani da wani ba. Wai waye maka tarbiyya da labi da bi irin wannan? Yace addabani rabbi. Eh, ya ce shi Allah ya ce ci lamarina, dan kar wata rana wani ya ce ba dan mu ba da lamarin bai zama haka ba. A kai din ma ka sani ba kai kuma lamarin ya zama haka. Dan me? Saboda wanda Allah yake ce masa ne ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lahum fakhshawhum fazadahum, da mu ake imani wa qalu qad anta da mu ake sai mu ce me hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ba Allah muke nema ya kiyaye ba, shi annabi ba amma ce ya ja wurin ba, Allah ne ya ce masa na ja maka hasbukallah wa man tabaka min al-mu'minin. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin da nake kara bana faɗin sunanka hasbukallah sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya fahimta. Tun daga kan ta da ikama Allah ya sa manzan Allah ya shiga. Ba kai suka tada iqama ba, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wani tauhidi kake nema? In ka zo kiran sallah sai an ce ka hada da manzan Allah. Allahu akbar, Allah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, sai an sa manzan Allah. Sai ka tuyi sallah. Kana shiga tahiyya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, assalamu alayka. Imamu Shafi'i ma ya ce in ka gama ba kai wannan salatin ba, ba ma ka da sallah.
Imam Malik ya ce sai dai mantuwa kai. Shi ba cewa ba komai, cewa in ka manta. Shi ko Shafi'i ce dan me za ka manta? Me yasa baka manta da Fatiha ba? Ni manta da salatin Annabi. Shi sa Allah ya kan bi ahlali ya ce wa man sami'a zikra Muhammad sallallahu alaihi. Kana sallah kai kaji an umarci wannan Allah. Masala ya ce ka'iman aw jalisa, a tsaye kake ko a zaune kake, ba komai akan ka. Wanda idan kiran ka yi kaje ka da dora kake, ba ya kira Abbasu ba, ya ce Abbasu, ya ce sai bai amsa ba, sai da idan sai ya ce ya Rasulullahi sallah nake, ya ce a muna in an kira ko a sallah in dai ni kira zuwa aiki. Shayi yana maganar sai ga Jibril, ya ayyuhal ladzina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum.
Bayan kammala jawaban malamai daban-daban na karatun Alkur'ani mai tsarki da jawabai akan hadisan manzon Allah kan matsayin manzon Allah da kuma abubuwa daban-daban da su da tarihi, yanzu kuma za ku kalli sha'irai yadda suka cashe a wannan waje a wannan dare.
Kanta aka yi wa manzo bishara, yanzu dai game cewa Allah al'ummar ma'aiki su tsira. Lale da mai wanke kayan annabi tun tana yar budurwa, lale da mai wake annabi na batuli yan larabawa, lale da fokar mukamatu fi zamana cikin girma kowa, lale batulin rida, salamu alaikum babbar balada. Allahu akbar batula, kuka yana kora kunci ko an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai. Allahu akbar batula, kuka yana kora kunci ko an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai. Yar manzon Allah. Inda duniya za su gina hakan ba zai taɓa zuciya ba, ni ba alimin sarra an ka faɗa ni da sun ba wai a nan ba. Duk abin da zan so faɗa shari'a ba ta bar ni in ambata ba. Kuma gashi ɗauke na ke nema ban san gawa za na je ba. Yau ya zaman duniya maganar ciki ta fito sai mu farga. Alamu na zo wara mu ta kabbir jalla kai mun katanga. Rubutun da ka sanya mu da makamtan zara mun sha ta tunga. Ka isar warai na buwaye kar suka ta sanya na waiga. Rarrafe ga yaro yake ko ya zo wa bawa a tsufa. Da zubar hawaye take fara'a ko ta kaskar nasifa mai jimurin zuwa za ya je. Ya tsince da fadar laifa wanda yake da mai kuskure to ya saka ni in je na tuba. Allahu akbar wa manzon Allah. Na Salamu alaiki ƙofar da annabi ke bi dan ya gana. Salamu alaiki ɗakin da annabi ke banci ya kwana. Salamu alaiki ni'imar da babu dare kuma babu rana. Salamu alaiki ainihin gidazar maliku ƴar kusamu. Salamu alaiki yardar jiyar Allah ki buɗe ƙofa. Salamu alaiki mai matsayin da ta zarce ɗan wahaba. Salamu alaiki mai tafiya ya ma'aiki sarfa sarfa. Salamu alaiki fakir bulus da ke iya canza sufa. Na nake duba baiwar ki wacce ta bawa ya dinga baki. Na nake kalli girman ki ba wace ƴa da take gaban ki. Zara ki zara da sanin hijabi in mutu a gaban ki. Yesu salami aboki abu kasimi. Allahu akbar wa Allah. Kullum salati muke wa ma'aiki ba dare babu rana, ba dan da aljanna ba ba dan lada ba su ne da ƙauna. In ba salatin ba ya san ganni gidan ku jikar Amina. In saba zancen da ya fi tunani na ya zarce sabina. A cikin kulawar ku jikoki muka zo ga wannan mataki. Muka ƙyale kowa uwa da uba ƴaƴa bare ko aboki. Muka ce wa maula ya kama gaban ka kai mu gunyar ma'aiki. Ita ce muradin mu a gidan mu muke buƙatar masauki ko ka kai mu mai za mu ce maka tun da dukan mu mun zo da rauni. A yau fargabar ambatan da muke wani gun muna yin tunani. In muka ce da zai je ya dawo ƙasar mu wahaliyanci ake yi. Wani kun idan mun kaɗe da kafar mu muke gujewa mu.
Da ku kuma ku yi haƙuri ku ce ba. Wanda ya bar wa Shi'a Ali ya san da Husaini shi ne a baya. Wallahi sai Rabbi ya fi daga musu ko da kuwar makiya. Ba wa'azi nake ba, amma babu ta inda zan zaɓi ƙarya. Bayan gaskiya ta fito kuma in kalle ta in juya baya. Wasu kafirai ne suna bautar gunki muna ji da kallo. Wani zuciyarsa ya ba Yahude masu wasa da ƙwallo. Wa irin waɗannan su ne za su fito suna yin haƙiro. Wanda duk ya ce a halin manzon Allah su mai da shi dodo. Daga mun fito zara sai ta tare mu ta ce da mu babu komai. Daga abin da za su faɗa muku ku yi shiru ku koma kuramai. Amma ku sai ran da ranku idan suka fara zare makamai. Hadarar idan ta fashe Allah zai nuna ya fi su komai. Allahu akbar madar manzon Allah ba irin tamu ba. Babu giri ba ne ko waje ban san ya zan kiraye shi ba. A bar sha'an da Allah a rabu sanin Mahmudu ba namu ba. Shi ne kansa Allah ya ce alam mashara ya ka sadaran. Shi ne wanda in huwa illa wahai ke kamannin sa san. Ga wani sauƙai wani karan buga gane wula ka domin kadan. Ina a na Allah ya so ne ya ga murmushin shugaba. Ina kaina annabi ne masoyin ka. Zaman ban da kai ban san wani wanda zai bani ba.
Wanda ka aiko shi gare mu rahama. Isa da nubuwa daga kansa an gama. Shugaba mai girma Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu. Sallallahu alaihi da sahabbansa so duka. Da tabi'ai da sahabbansa mai maka. Har ma da dukkan auliya na saka. Kamar Shehu Tijjani da Tijjani duka. Da Shehu Barham Mujahid. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji. Godiya nake baiwa Allah kai wani. Sallallahu basira yawa da kamani. Sallallahu alaihi Allah da darzani. Sallallahu alaihi wa da gwangwani. Sallallahu zo da waƙa in yi wa Ahmadu. Sallallahu alaihi wa sallam.
Salli wa sallim ala rasul macinciya da gidan mayi arziki na awwal mira. Rabbi sa'ar baiti ya isar alfarina Mustapha sha girma barin da bai iyaka ba. To fara'in gaishe da sai yana ta lindama kakarar masana kan sanin kira wasu sun suma. Ya batula mun zo gare ki mana alfarma. Don mutuncin ƴaƴan kina na ba dan hali ba. Islam Imam Ali Jangwarzo ya madin wancan rasuli ke ɗagawa in tabo. Ya kaɗai ne matsayin ka ya fi ƙarfin kullu wanda ke ja maka alibai ba hanyar tsirawa. Gaisuwa ta ga Imam Hassan wani tun farko, sai da ƙaunar ku Husainu ayyuka za su yi karko. Sai na bulkura so nake alamar mai karko, ba abin da ilahi yake yi mun ban mutum ba. Assalamu ala sayyidil arab.
Kai roƙo wanda ta gara wa alihi wa sahbihi dan gata.
Sarki Allah, Allah ni dai na tuba, Rabana ka yafe ni ya albarkacin manzo nawa.
Allah, Allah. Mutuwa na kan kowa, mutuwa na kan kowa, fitila hasken kowa, walƙiya mai kyallawa, an tsire a gidan kowa, dole ne da firgita, dan da na ni ina kwance a kushewa ta.
Sarki Allah, Allah ni dai na tuba, Rabana ka yafe ni ya albarkacin manzo nawa.
Allah, Allah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, manzo na sallallahu.
Allah ya shaide ka a Ƙur'anin sai ba annabi shaida wacce ilahi ya ba ba a san Fadar yaban bai bar su ba, don haka duk begen mai bege ba zai kai ya rabu ba. Ya manzan Allah kyan hali saka da ɗabi'a ban ga kamar ka ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim ya ce maka ba. Annabi wannan aya.
Masoyi Angon Hafsa, Almustapha mu da ma'aiki. Ina ƙaunarka ga shugaban mu da masoyi. Rabu jalla ƙara salati wa shugaban mu baban fati da jarumin mu manyan sauti. Zaɓin Allah, Almustapha mu sirrin Allah, ga shugaban mu da ma'aiki, Almustapha mu da nabi. Mai rahula mai shafaki, mai jarumin Ali mayaki, da Aisha Khadija ma'aiki, farin ganin mu da ma'aiki, biyayyen mu mai kyan tsaiwa, ga shugaban mu da masoyi, Almustapha mu da nabi. Angon Hafsa, Almustapha mu da ma'aiki. Ina ƙaunarka ga shugaban mu da masoyi.
Makwarari da ba ma share mai yabo ga ma'aiki, sai mun yi rausaya ya'ya har iyayen.
Mu ne yayan unguwar Gwarari da mama shari yabo ga ma'aiki, sai mun yi rausaya yaya har iyayen.
To bismillah rabbuna mahalicina, kai ne kai Muhammadu domin ƙauna, wani shi kimsa basira a ƙwaƙwalwa na, na wake tarihi Rasulullah shugaba na.
Mu ne yayan unguwar Gwarari da mama shari yabo ga ma'aiki, sai mun yi rausaya yaya har iyayen.
Sun sa zuciya na mu. Tsira amincin ka kai ta dadawa, kuna mata da ‘ya'yansa da sabawa, alaye tabi'ansa da sharifawa, in ya su tila da Abul Abbasi waliyul
Mu ne yayan unguwar Gwarari.
Kada ya mai girma, yawan da kai ɗaya ne maulana, wajen ka ne na karoko Allah, ka sa Muhammadu ya yi ceto na.
Manzo Muhammadu bawan Allah, mijin Khadijatu mai cetona.
Talakawa a wajen kai damu, ika da na basira nima, zanta yabo a wajen ma'amudu, har da za ni shiga kabarina.
Manzo Muhammadu bawan Allah, mijin Khadijatu mai cetona.
Ya Muhammadina, annabi annabina, ya Muhammadina. Ya Rabba Allah sarki na ka biyan buƙata. Dan na ga kai ne mai komai da kai halitta. Taimakar na Allah mai komai ka daɗan fahimta. Allah dan nai ta begen Muhammadu ko ka amsa ta. Tsira aminci ya Allah ka daɗa wa ɗaha. Dan na ga shi ya wuce kowa a gurin fasaha. Kuma ya wuce kowa matsayi a gurin ilaha. Allah har alihi har sahabatu ga samar kanta.
Ya annabi na Muhammadi na
Kamar yau maulidin manzon mu mai maka. Yau maulidin Muhammadu mai maka. To ina masoyan manzon mu mai maka. Duk wani masoyinsa ya nuna hannunsa. Ina masoyinsa mu kalli hannunsa. Kowa ya tafa yabon masoyinsa. Kai mu tafa yabon masoyinmu. Labbaika Allahumma labbaika. Labbaika la sharika.
Kana nan ka a farko ta'ala na kiraye ka, da farko da ƙarshe babu kai gunka, kai babu wanda a yau ya haife ka, balle a ce yau ga iyayenka. Allah bai da ɗa balle ya ɗauki ka, Allah babu mataye a hannunka, balle a ce yau ga bukatunka.
Gaba kai mana girma iyayenmu, ‘yan uwa ka gyara mana rayuwa, ‘yan uwa ka gyara mana rayuwa, ‘yan uwa ka gyara mana rayuwa. Wallahi annabi ya ga mai mana komai a rayuwa. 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 Annabi ya ga mai mana komai a rayuwa.
Wasu na da jago, menene matsalar gurin an kira shi? Ya wuce nan. Darajarsa tana da ɗaukaka, shi ma Allah na nan cikin matsayi. Ya wuce nan. Ƙaramin bako shi ne ake cewa wane ne ku tsaya na ɗan bayani. Ya wuce nan. Ya wuce nan, wane alintar da sarar samai duka sun san addini. Ya wuce wanda baya sallah ya gane Muhammadu baya kuwa mai isa har ma da ciki. Ya wuce nan. Shi faɗin kafin ya shigo gidan duniya wasu ke fatan ina masu kansa. Ya wuce nan.
Idan an taɓa ka a amina biyu, ko ce zakiyu, na ce bakiyu, kai ne da sayyidul afu. Aikin da kake na salati ba dare babu rana. Karawa uwan ɗakina ya rabbal alamina. Salatin ya zama sanadi a gare ni ƙarin ƙauna. Da alil baiti su Ja'far har da ƴaƴan nana Sasan Husaini, dan Allah ku so ni, ga hannuna ku kai ni masa da yantaccen ilahu. Salamu alaikum.
Taka tsantsan nake, kawo nutsuwa nake, neman dace nake, a mawaƙa ɗan manzo nake, nisan manzo nake. In yayi daidai in biya, in na ji ƙarnai tambaya, gama kusan zuciya da san halakarwa take. Jikan magana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Manzo jikan Nuhu, haske mai kore duhu, ni jika ne ma da kusi da baya kalla nake. Nisan manzo nake.
Asalin hukuma da mata annabi mai rahama abubuwa jannatul ma'awa yaya da jikokinsa sharifai waɗanda suka gagani
Baban sama an ce Muhammad Madina. Murya ta kura shi ne tsawa, ina miƙa wuyana. A samu sai na
Sannan kuwa sharifai mai daraja matattarar mukamai Fadima. Jirin jinin ku har ƙarshen duniya.
Suna sa mukamai.
Fadima.
Kuma ji wani ya kubata, idan kula a samai.
Fadima.
Allah tana da gausu da a azan wanda ya mukamai. Sarkin dukan wani ina da ɗan yawo.
Sannan kuwa sharifai mai
daraja matattarar mukamai
Fadima.
Wanda ya fi kyawa da tara mukamai.
Fadima.
Uwa duniya wa a lahira amma babu musulmai.
Fadima.
Ba za ya kai balle mamaki cikin ƙasai da sammai. Cikar sanin ki sai yin takalma. Allah ta ce.
يا خير البرية، يا خير البرية، خير البرية، kai nake yaba. Annabi kai nake wa yabona, karɓi baituka na habibi. Jalali wal ikirami, Rabu kai kaɗai ke tabani, Arrahimu ne kara da dani, ilimi da ƙarin bayani, zantuka cikin janibinsa, kin san da ƙarin tunani, da yaba wa sirrin Madina, mai min mai ƙara bani.
Rana, yau cikin wata hanya ga zamani na mai laya, tun daren baya da iya ko wanda shi da ke wa biyayya, tun da musu.
To su mata su taso mana ɗansu yana kasida.
Al-Mustapha salamu alaika, Allah ya riga ya ba kafa, a wayan matsayin ka ko zaki, sai na bi ka mai kin gashi, dan iska sha tafi gashi. Yanka illa Allah, manzon Allah, illa Allah ga magani a gonar ado mai jin amai kalo ga goro.
To su ina iyayen yaron nan ne sun zauna.
Annabinmu ne tauraro ni zan faɗi ba wani ba shi ne ya san ɗauken biro duk wata sabuwa tsaro dokan gida mu je wani in sige samu zuma domin shan ruwa kira shi da hero shugaban shi sai zero dolan wani sai ta biro kam sanar gana auro ba mai raba na ce Allah illa Allah sai mai Allah illa Allah sai jalali shi ne lolo a san da ba tsero kowa zo ta ta kabiro yara da da kumbaro telan abin da baro illa Allah wanda ba abin shi da sauti illa Allah shi ne sarki daga sauti na ce sai mas Allah illa Allah sai manzon Allah illa Allah sai manzon Allah.
Wai wannan ba ina iyayensa ne ko liƙi ba za ku yi masa ba. Yawwa, mawaƙi yana liƙi, ungwali ga masa, ya sa masa. A'a.
Da sunan Rabbana nake biya waƙena, sarkin nan da shi ya yi dare rana. Ɗaya ga wasu ɗaya wasu yan suna, hawa kan kira ni makin sana. Allah godiya nake maka rahamani, fasari cikin biyar sayyidul kaunaini.
Da zahiri da baitoci, ka yarda in ji waƙa ta a cikin da ka biya buƙatoci. Na zo gidan karamci ba a bawo arziki na ci.
Allah a fidda ni zuci, kada in dole na danci, da tsoron hukumanci. A sa da duk komai a bani dan su a halina.
Dubu dubun salati rabba ayo su kun saman makamomi. Kaka ga da Abdul Qadir ɗan umma mai karamomi. Muhammadu Rasulullahi mai kai da samun ƙimi.
Mai kyau da kyan kalamomi, ya wanda masu kalmomi, tushen baiwa da hikimomi. Wanda ya bar ku ya bari na uba zai karo da daɗi ba. Na yi Madina na dawo da wuce rage ban yi sanya ba.
Kafin na yau batu na ziyara ta bara soki yan gulma. Masu faɗin Bashir da ɗan da yaya da dukkanin girma. Wani ya ziyarci ɗan Ali da fara mutum jaruman fama. Ciki da ƙa'ira da su ake tabanki uwansa da a can shi ba. Yana ziyarci Abu da Qadir kun wasu su bai yi daidai ba. Bana batun izala ko da kai ba za su kai su wuta ba. Ba za na ɓata baki na ko wanda bai ɗaukar musulmi ba. Saboda dukkanin wani sufi da ya nuna bai ji daɗi ba. Ko ubansa bai je ba, shehunsa bai buƙolo ba, mun ji ya ji farin ruwa. Ɗan uwa na garin magana wasu barci ba ai kamar shi ba.
Arewa gida na dawo da wuce rage ban yi sanya.
Tuma sha'iran manzon Allah bayan kammalawarsu a dai wannan dare mun samu tattaunawa da baƙi da suka zo daga gurare daban-daban dangane da tattaki da suka yi zuwa wajen wannan maulidi. Ga abin da suka shaida mana lokacin da muka tattauna da su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau rana ce ta farin ciki a kowace shekara, kowane lokaci irin wannan, mai girma mai shari'a Muntari Ɗandago yana haɗa irin wannan taro domin halarta maulidin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan babban rabo ne sai wanda Allah ya zaɓa ya girmama shi ne yake samun irin wannan baiwa da zai ringa wannan abu shekara da shekaru ba ƙaƙƙautawa. Don haka muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Ubangiji ya ci gaba da dafa masa da kuma tsere shi da ya yi akan wannan baiwa ta soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka dukkanin mutane da suka halatta cikin wannan maulidi na fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Ba abin da ya fi wannan abun daɗi a taru a kan soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Shi ma Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa masa a mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro. To alhamdulillah, sunana Sidi Abba Sharif, shugaban gamayyar ƙungiyoyin sha'irai na jihar Kano ko na ƙasa baki ɗaya. A sha'anin maulidi, alhamdulillahi, yanzu yanayinsa ya canza. In an fara daga watan Rabiul Awwal har azumi ya zo ana yin maulidi. Kuma wannan yana nuna daman haka rayuwar take. Ba wani abu da za mu girmama a yanzu mu so mu koyi da shi in ba Annabi Muhammadu ba. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmai, kowa ya rinka nuna farin cikinsa da murnarsa, kowa ya bayyana ƙaunarsa. Maulidi ko a gida ne ka yi da iyalinka ko da jama'arka ko a kamfaninka ko a ofis ɗinka ko a kasuwarka ko me kake yi, ko baka tara jama'a ba, ka nuna farin cikinka da tunawar bayyana ma'aikin Allah na Muhammadu. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka Hausa Bakwai TV, ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara mata farashi. Assalamu alaikum.
Babu shakka muna farin ciki da dukkanin wanda suka zo wannan bikin Maulidi. Da farin ciki iya farin ciki, muna godiya ga dukkanin wanda suka zo taron Maulidi. Ganin cewa wannan Maulidi dama mun saba shiryawa duk shekara. Da fatan duk wanda ya zo wannan waje Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya kowa albarka.
Alaikum warahmatullah.
Allah ya maimaita mana bikin Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina gaisuwa ga al'ummar da suka zo nan wurin maulidi. Kuma muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya ji kan iyayensu da iyayenmu baki ɗaya. Wannan zama majalisi da ake yi duk shekara, Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na yi ko da yaushe saboda arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna farin ciki, muna godiya, muna farin ciki, muna godiya, saboda ko da yaushe ana tayar mana da azama na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko muna addu'a da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ka mu da manzon Allah. Mu muna son sa so na hakika, duk da ake yabansa muna nan, saboda ba abin da za mu yi masa wanda ya wuce wannan. Mu so shi kamar yadda ya so mu, ya ce mu so shi kuma fiye da iyayenmu, to muna son sa. Wannan shine abin da za mu nuna cewa muna ƙaunar sa. Dan kayi azumi ran Asabar, ran Litinin da Alhamis, kanka kaiwa ba manzo Allah kaiwa ba, tunda ba za ka iya ɗaukan carbi ka zauna ka masa salati 1000 ba, aikin banza kake yi. Ko baka so manzo Allah baka da addini wallahi. In baka so manzon Allah ba baka da addini. Shi kadai zaka so ka tsira. To muna tawassuli da shi, muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi a ranar gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah godiya bisa tara mu da yayi a wannan wuri na Maulidi da muke na manzon Allah kowace shekara. A mu ahalin wannan gida da mai shari'a asa wani abu, muna godiya, Allah ya sanya albarka. Mutane suke suka taya mu wannan Maulidi, Allah ya saka musu alheri, Allah ya bar su gida lafiya. Mahaifinmu Allah ka marhama gafarta masa, Haji Allah ka bata lafiya, kuma Allah ya albarkaci wannan majalisi, Allah ya ƙara buɗa shi dan albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Daga nan har wayewa gari. Insha Allah wannan suka ba wannan su ba wannan, wannan suka ba wannan su ba wannan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna masu fatan alheri, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Wanda Allah ya lamunce baraka ta babbar headquarter na zuwa na ƙanƙanin lokaci. Alfarma manzo Allah muka sa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna fatan alheri, Allah ya ƙara buɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ni Bashir ɗan da tawagata, kafin yin sallama ina godiya ga jama'atar Nasarar Islam da alfan na ɓangaren Gwale wacce suka zo wannan waje don ba da tsaro, mazansu da matansu za su tallafa wajen yadda abin zai gudana, kuma muna neman a ba su haɗin kai da Allah yadda ya kamata.
Sunana Abdullahi Sharif na Malam. Ni ne SSA na mai girma gwamna akan ɓangaren addinai, shine ake magana religious affairs. Kuma chairman na kasuwar Kantin Kwari. Da farko muna gode Allah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da muka samu kanmu akan tafarki na da muka samu kanmu a tafarki na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoya wannan sha'ani na Maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, ina miƙa abin magana kai tsaye ga kwamandan Hizba na Gwale wanda zai jagoranci abubuwan. Sa'annan idan Allah ya kawo baban gidan Abubakar kamar da faɗa, to kuma sai shi kuma a ɗora shi ko da ba
Alhamdulillah, muna gode Allah da muke ganin da muke tabbatar da kanmu a wannan zama na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah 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 Allah
Muna fatan yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma wannan abu ne wanda ya ƙunshi cewar duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki da irin wannan lokaci na sha'anin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da daraja shi da ganin martabarsa.
Allah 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 Allah.
Ba abin da za mu ce da shugabanninmu na jihar Kano da malamanmu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, ganin yadda suka ɗora al'ummar jihar Kano akan wannan hanya ta soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To insha Allah zan miƙa abin ga shugaba jagora na Hizba na Gwale Local Government.
Saboda haka muna fatan al'umma su kasance ko da yaushe
Insha Allah zai ɗora kuma da sauran malamai. Muna fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya
Suna ɗawainiya akan tafarki, akan bin hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maulidi muna halartar sa duk shekara, kuma cikin ikon Allah wannan shekara ma gashi Allah ya ba mu iko da rai da lafiya mun zo wannan maulidi. Muna fatan kuma za mu ci gaba da zuwa a kowane lokaci da cikin ƙoshin lafiya da tabbatar nasara. Shi kuma wanda ya haɗa wannan maulidi, shi Aliyu Mutari Garba mai shari'a, Allah ya saka masa da alkhairi da masu taimaka masa da dukkanin waɗanda suka zo wannan guri a wannan unguwa tamu ta Ɗandago mai albarka, da dukkanin ƴan uwa da waɗanda suka zo daga gurare daban-daban. Da an zo ne saboda hidima akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam. San Annabi ba ƙarya ba ne, ba abin da zaka riƙe a rayuwarka ya kasance ka samu nasara, ka samu natija, sai san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu wannan hanya, to ka samu hanya ta tsira, ka samu hanya ta dacewa. To da haka muna fatan Ubangiji Allah ya dace da mu.
Sunana Honorable Shitu Marafa. Mun zo don taya walima ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ɗan uwa, amini, aboki, ginshiki na rayuwarmu, Alhaji Mutari Ɗandago yake gabatarwa duk shekara. Wannan shekarar ma Allah ya ara mana lokaci, kamar yadda da mu aka yi bara, da mu aka yi bara waccan, da mu aka yi bara waccan, da mu aka yi wata bara. Yanzu ma Allah ya ara mana, kuma Allah ya sake ara mana abin da ya na manzon Allah. Allah ka sa manzon Allah ya karɓa. Mun zo don manzon Allah, Allah kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya ba mu ladan ƙaunan manzon Allah. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan shine bayani na.
Allah ya shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Sha'ibu Gwammaja. Muna godiya ga Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah wannan maulidi wanda aka shekara da shekaru ana yin sa, kuma muna daga cikin masu shirya shi. Kuma wannan ɗan uwa namu, kamar da yadda mai girma Marafa yake, amini, masoyi, muna tare da shi shekara da shekaru. Muna jerawa mu tafi ziyarar manzon Allah tare, mu tafi Kaulaha tare, mu tafi Fas tare, duk a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu manta da wannan hidima ta wannan bawan Allah ba. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi, Allah ya sa mu rayu lafiya mu ta lafiya. Hajiya kuma Allah ya ƙara mata lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu muna taya ɗan uwanmu murnar maulidin da ya saba yi duk shekara, wanda da mu ake yin sa ko da yaushe. Kuma muna fatan Ubangiji ya bashi lada ya kuma sake ɗaukaka shi. Allah ya sa kuma mu ga na baɗin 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 baɗaɗa insha Allah. Ni ne sunana Alhaji Usman Ali Ɗanyaki Gabari. Mun gode.
To, sunana Professor Sani Lawal Malumfashi. Na. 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 To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko godiya ga Allah madaukakin sarki, yabo da jinjina ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan godiya ga shi Muktar Ɗandago, wanda Allah ba shi dama ya ba shi hurumi ya kuma ba shi lokaci da tunani mai kyau na gudanar da wannan wato maulidi na haihuwar manzon tsira Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan majalisi ne na wato yara, musamman yara masu tasowa, domin samu damar sanin rayuwa ta annabinmu Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su sami ilimi na ɗabi'o'i na wannan wato manzo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma a ji hankalinsu domin su yi koyi da wannan ɗabi'o'in: haƙuri, neman ilimi, jarunta, ƙaunar juna, ƙaunar maƙwabta, ƙaunar baƙi, taimakon dukkan wanda yake buƙatar taimako, haɗin kai, musamman haɗin kai na musulmi. Duk waɗannan abubuwa ɗabi'u ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma musamman mata, kuma mata da iyaye su ma za su ilmantu, domin shi shugaba shugaba ne, kuma uba ne, kuma malami ne, Kuma wato abun koyi ne. Saboda haka su ma za su iya ƙoƙari su wa'azantu, musamman da halaye na mata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma da kuke ƙoƙarin ɗaukar hotuna da yaɗa waɗannan labarai, Allah ya ƙara son, Allah ya ƙara ƙauna da so a zuciyarku ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya yi muku albarka, Allah ya albarkaci naku. Waɗanda suka zo baki da malamai da suke ba da fatawa, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya bayar da su gidajen su lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsayina na ƙanin Shari'a Muntari Ɗandago, muna murna da farin ciki da wannan maulidi na haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mutanen da muka gayyata suka zo wannan taro, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah ya saka kowa da alheri, Allah maimaita mana, Allah ya taimake, Allah shiga al'amuran mu, Allah ya mana jagora. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna mai matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mu wannan maulidi karo na 12 a ƙarƙashin jagorancin manyan yayyinmu, Injiniya Bashir Garba Ɗandago da mai shari'a Muktar Garba Ɗandago. Muna matuƙar farin ciki, Allah kuma ya mai da kowa lafiya. Kuma Allah ya ƙara mahaifiyarmu lafiya, marasa lafiya duk kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Shi ko mahaifinmu Allah ya ji kansa bisa jagorancin da ake wannan maulidi a kansa. Allah mai da kowa gida lafiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Rahmatullah. Ana ji? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana da aka saba gudanar da Maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yayaninmu mai girma Injiniya Bashir Ɗandago da mai shari'a Muntari Garba Ɗandago suke haɗawa. Muna fatan Allah kada ya ba su ikon gajiya wajen gudanar da wannan babban al'amari na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata kuma Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa gabaki ɗaya. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan taro. Muna fatan Allah ya ƙara mata lafiya, ya yaye mata duk wata larura da take damunta. Duk marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mahaifinmu Alhaji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, da sauran iyayenmu baki ɗaya da kakanninmu da 'yan uwa da abokan arziki duka da suka rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya musu gafara, Allah ya sa Aljannatul Firdaus ita ce makomarsu. Mu kuma Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah ka ba mu sa'a tarar da su. Sannan tun mutanen da muka gayyata wajen wannan taro mu ne musu fatan alkhairi, Allah ya sa su koma gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Masha
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan lokaci mai albarka na tuna haihuwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna godiya ga Allah da yake ba mu iko duk shekara muke gudanar da wannan maulidi saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da zan ce ga jama'a da suke zuwa wannan guri sai dai Allah ya saka musu da alheri, da malamai da suke gabatar da kasidu, da sha'irai da suke gabatar da kasidu, da malamai da suke gabatar da jawabi. Muna godiya matuƙa. Allah ya kai lada ga kowa da kowa, Allah ya saka kowa da alheri. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare ƙasar mu, ya kare jihar mu. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka jaddada musu rahama. Allah na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan kammala tattaunawa da muka yi da dukkanin baƙi da suka zo wannan waje, mai shari'a Muntari Garba Ɗandago ya shaida mana farin cikinsa da jin daɗi da dukkanin baƙin da suka zo wannan waje, yana godiya a gare su. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman, sai a tare mu a wani shiri ko a wata shekara idan rai ya kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Waye ba kai ba mijin Juwaira sai sannu, iyakar masu gudu wanda ka danne ya dannu, wanda ka raya ya rayu, wanda ka tone ya tonu. Ba a yi maka gaggawa Mahamudu, dole a duka ma Maulana. Wanda yake cewa in bi ka sannu asara ne, ko mai masu